Nafilan da ake yin ta a ranar Juma'a, ya kai masoyin Annabi Muhammadu, kar ka yadda wannan sallan mai daraja mai martaba ta wuce ka baka ganimanci irin falalan da ke cikinta ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan a ranar Juma'a, Annabi ya ce a cikin abu uku, Annabi ya ce ba ka mutuwa face Allah ya nuna maka abu guda ɗaya daga cikin ukun nan. Ko kai mafarkin ka ga Allah Ubangijinka a cikin bacci, ko kuma Annabi ya ce kai mafarkin Allah ya nuna maka masaukinka, gidanka a cikin gidan aljanna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma wani ya yi maka mafarkin ya ga masaukin naka, ya ga gidan naka a cikin gidan aljanna, ya zo ya baka labari. Annabi ya ce baka mutuwa a cikin ukun nan sai ka ga ɗaya, in ji manzon Allah. Wannan sallar nafila ne ake yin ta raka'a biyu. Ana yin wannan sallar nafilan ne tsakanin azuhur da la'asar, ma'ana tsakanin sauka Juma'a kenan zuwa la'asar. A raka'an farko zaka biya Fatiha kafa ɗaya, Ayatul Kursi ɗaya, sai ka biya Qul a'udhu birabbil falaki kafa 25. A raka'a na biyu zaka biya Fatiha kafa ɗaya, zaka biya Qul huwallahu kafa ɗaya, sai ka biya Qul a'udhu birabbin nas zuwa ƙarshen ta kafa 20 daidai. Idan ka idar zaka biya la haula wala quwwata illa billahi al azimi kafa 50 daidai. In ka yi wannan darajar, wannan martaban, ka same shi albarkacin Annabi Muhammadu. Ranar Juma'a kadai ake yin ta tsakanin.